Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Alhamdulillahi ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, mun samu ziyarar ɗaya daga cikin ‘yan uwa matasa Tijjanawa wanda suke ƙoƙarin yaɗa da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar manzon Allah da Ahlul Baiti, iyalan gidan manzon Allah, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, a midiya Malam Muhammad daga garin Taraba. Babu soyayya, babu rayuwa da ta wuce irin rayuwar soyayya dan Allah. Soyayya dan Allah ita ce abin da Allah zai tambaya a kiyama. Ran alkiyama lokacin da mutane suke cikin damuwa, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ran da za ga mutane a cikin maye suna tangaɗi, Allah ya ce ba giya suka sha ba, ba kodin suka sha ba, ba Benylin suka sha ba, ba wani abin maye suka sha ba, kawai azabar Allah ce ta tsanani. To a wannan ranan da ake cikin masifa da bala'i, to a ranan sai Allah ya ce ainal mutahabbuna li jalali, ina masu soyayya dan ni, dan girmata, dan ni suke soyayya? Za su ce ga mu nan ya Allah. Sai Allah ya ce to al yawma uzilluhum, yau zan sa su a inuwa, yawma la zilla illa zilli, ran da babu wata inuwa sai tawa. Saboda haka ya zo mana ziyara, kuma sai ya zo a daidai muna so mu tattauna akan wani topic, abin da ya shafi iyayen manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka yanzu insha Allahu rabbi ƴan uwa za mu tafi kai tsaye cikin topic da muke so mu tattauna tare da ɗan uwa Malam Muhammad daga ainihin Taraba. Akwai ƙadiyar da take ta faruwa, musamman akwai wani matashin malami wanda ake kira Malam Hussaini Libya, wanda da bisani ya zo ya fito ya yi wata magana wanda da a ce Wahabiyawa za su yi adalci, Malam Muhammad, aƙidar su ce ba. Ni wallahi aƙidar su ce yaron yayi, malamin ya zo ya tabbatar. Malam Hussaini Libya bai kamata wani ba wahabi ya ji haushin shi ba. Iyayen manzon Allah kafirai ne, wallahi wani irin ce aƙidar Wahabiyawa. To amma babban abin da nake so ku fuskanta, bai kamata a ci daga cikin Wahabiyawa kuma a samu wasu su zo suna tsitsine mai ba. Bacin aƙidar su ya faɗa, shi ba munafiki ba ne. A Izala shi baya munafunci, a Wahabiya shi baya munafunci, kamar yadda kowa ya sani ni a ɗariƙa bana munafunci. A lokacin da Dr. Idris ya faɗi ya rasu, na fi zo na fita matsayin mu a ɗariƙa. To shi ma Dr. Husaini a Wahabiya baya munafunci, aƙidar su ce ya zo ya tabbatar. So ni ban ga wani dalili da za a samu wani kuma ya zo yana zage shi yana tsine mai ba. Misali kamar yadda shi alƙali ko tsohon alƙali malam yake da suna na Zaria, an fahimta, ya faɗa, amma bari mu baku da shi.
Malamin TikTok.
Eh, bari mu baku.
Wanda ya sani, duk wanda ya sani, kun san ba ni da ɗabi'ar yi ma wani raddi ko cin mutuncin wani, amma akwai wani tataccen ɗan iskan yaro yana nan ana kiran shi da suna Hussaini, ya fito yana cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmai ba ne. Wannan yaro Allah ya tsine masa albarka, Allah ya haɗa shi da hatsarin mota, Allah ya ɗora mai cutar da ba ta da magani. Ubangiji Allah ka firgita rayuwarsa, Allah ka lalata iliminsa, Allah ka aiko annoba a duk inda yake, Allah ka haramta masa jin daɗin rayuwa. Yanda yake ƙoƙarin aibanta jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka aibanta rayuwarsa, Allah ka sa ya mutuwar walakanci. Ubangiji ka haɗa shi da miyagun dabbobi su kace-kace da namansa, Allah ka hana masa jin daɗin rayuwa, Allah ka la'ance shi, Allah ka la'ance shi, Allah ka la'ance shi. Duk masu mummunar aƙida irin tashi.
To wannan shine alƙali fa. Eh, alƙalin mu na Zaria nan ba, tsohon alƙali wanda ina tunanin mulkin ƴan Rufai ne suke sha alƙalanci. Shi yasa ga ba sa jituwa. Gwamna ƴan Rufai ba.
Eh.
To malam alƙali, wannan abu da ka zo tsinuwa da kai, ina ganin da shari'a ka neman mai, ina ga da yafi ko?
Da yafi.
Eh, da shari'a ka neman mai a matsayinka na malami. Eh, da shari'a ka neman mai, Malam Hussein Allah ya shirye ka.
Shine.
Malam Hussein Allah ya sa ka gane. Malam Hussein ka tsawala yafi, domin tsinuwa da zagi da la'ana wallahi ba ya shirye da mutum. Eh, malam alƙali, a nan akwai kurakurai cikin wannan da'awar taka gaskiya. Eh, amma abin da nake so ka fuskanta, malam alƙali, kai ina ka ji zafin abin ne. To da ka faɗaɗa karatu da bincike za ga aƙidar malaman ku ce ai. Iyayen Nabi kafirai ne, billahi allazi haka Salih bin Fawzan ya faɗa.
Haka ya faɗa.
Yace iyayen manzon Allah kafirai ne.
Bidiyon na yawo.
Kafirai haka ya ce. Ba ma Salih bin Fawzan ba. Yanzu wannan littafin da kake gani, Imam Suyuɗi.
Akwai wani littafi wanda Mahmud bin Jamil, ɗalibin Albanin Bature, ɗalibin Albani Bature, shi ya littafin, sunan littafin Ar-Rasul Yabki, wai manzon Allah yana kuka. Kai har a jikin littafin an rubuta hawayen annabi. Wallahi tallahi yanzu sun fitar da littafin. Ɗan ƙarami haka kutayyibun, ya wuce faɗin hannu ba. Sunan wanda ya littafin Mahmud bin Jamil. To malam alƙali, in baka sani ba, wannan ita ce aqidar malaman ku, ita ce aqidar Wahabiyya, ita ce kuma aqidar Izala. Iyayen annabi kafirai ne. Mahmud bin Jamil din haka ya littafi kawai ya zo wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi. Ayyu hadisin hada? Wani hadisi ne wannan? Malam Muhammadu, ai al isnadu min al dini, walau lal isnadu lakana man sha'a ma sha'a. Malamai suka ce isnadi na cikin addini, ba dan addini ba da kowa, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Wallahi haka kawai, haka kawai Mahmud bin Jamil ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, babu mata, babu matani, kai babu isnadi. Kawai ya zo ya ce anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri. Wai lalle mahaifiyar manzo Allah ta mutu akan shirka da kafirci. Kuma wallahi ƙarya ne, domin wannan hadisin ya ci karo da Alƙur'ani. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba ma yi ma kowa azaba sai mun aiko mai annabi ya kira shi ga Allah, in ya ce ba zan shiga ba to sai mu mai azaba. To iyayen annabi na farko, baban annabi ya rasu fa manzala na ciki wata 6. Abdullahi ya rasu, annabi na ciki wata nawa?
Wata 6.
Wata 6. Mahaifiyar manzala sallallahu alaihi wasallam ta rasu, manzala sallallahu alaihi wasallam bai wuce shekara 6 zuwa 10 ba.
Na cikin ahadul fatar.
A rayuwarsa tukunna iyayen shi suka rasu. To ka faɗa min yaushe ma a kaddara suka taso, ya kira su a addini suka ki zuwa, ballantana har su zama kafirai su zama ƴan wuta. In an fito a wannan tafiyar kenan. An fahimce ni ko? Suna ahadul fatr, ballantana ai a lokacin akwai addinin musulunci, akwai addinin Annabi Ibrahim. An fahimta ko? Akwai addinin Annabi Isa. An fahimta ko? To wasu malamai suka ce iyayen manzon Allah suna kan addinin Annabi Ibrahim ne. To yanzu duk mu bar ma wannan. Dan Allah, sunan baban manzon Allah sunan kafirai ne ko sunan musulmi?
Sunan musulmi ne har Abdullahi.
Ya sunan shi? Abdullahi sunan kafirai ne? Suna ne na musulmi. Sunan mahaifiyar manzon Allah Amina sunan kafirai ne ko sunan musulmi?
Sunan musulmi.
Sunan musulma ce. To saboda haka wallahi al'azima a wannan ma zaka iya fahimtan cewa wallahi al'azimu kiyayya ce kawai. Kuma wannan ku zo kuna zagin Dr. Hussein, a'a. Ni Dr. Hussein Libya ina mai uzuri sosai, ina mai uzuri da abubuwa guda biyu. Kun san me yasa nake mai uzuri? Abu na farko, Dr. Hussein asalin shi Batijjani ne. Ya zo ya bayyana kanshi a matsayin ɗalibin Professor Ibrahim Makari. Sai ya zamanta cewa Professor Ibrahim Makari bai jawo shi a jiki ba. Kaga mu matsalar mu kenan. Matsalar mu kenan. Ya zo ya ta bayyana kanshi a media, shi ɗalibin Professor Ibrahim Makari ne. Makari Makari Makari. To ya kamata a lokacin da mutum yake dangata kai shi, yanzu misali, yanzu ba ga wannan bawan Allah ba a media yana zuwa, ni abokina ne, amma yana cewa shi ɗalibi na ne. An fahimta ko? Yana cewa shi ɗalibi na ne, kuma an yi wani abu za ga ya zo yana yin raddi. Yanzu ba gani gashi ba. To abin da duk mutumin da yana tare da kai yana son ka, kuma ɗalibin ilimi ne, ba sai ka kulle ba, ka bar shi. Yana son ka, to ya kamata ka jawo shi kusa da kai. In ma yana waɗansu kurakurai sai ka ɗaura shi akan menene? Sai ka ɗaura shi akan saiti. To haka aka bar Dr. Husaini har Dr. Jaki, Dr. Himar ya zo ya jawo shi a jiki. Kuma bayan ya tashi daga Najeriya ya tafi wata ƙasa karatu. Kuma adatan ɗaliban Najeriya in ya su wajen Larabawa dole ne kamun ko da kai sufi ne, zan muku misali da mutum biyu. Misali da mutum biyu, ko da ko kai sufi ne, kai ɗan ɗariƙa ne ko? To in ka tafi ƙasar da ba sa Tijjaniya, ba sa ɗariƙa karatu, to sai fa ka ɗan sauka akan seti. Daga baya sai ga an dawo da kai seti. Bari mu buga muku misali biyu. Misali na farko, akwai Sheikh Aliyu mai jama Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kun san dalilin baki? Kun san dalilin da Sheikh Dahiru Bauchi ya jawo shi ya kawo shi kusa da shi rinka ja mai baki? Ai da ya je Misra, shi ma har Wahabiyawa sun fara jin shi, ya so ya rikice ya zama ba Wahabi. Yes, Malam Salisu, haka ne. Eh, a Misra Wahabiyawa sun fara jan ta Aliyu mai jama Sheikh Dahiru Bauchi har ya fara rikice zai zama ba Wahabi.
Da mun sun iya campaign.
Har sun iya. To sai ya zama ta Sheikh Dahiru Bauchi sai ya jawo shi, to zaman nan tare da shi shine sai ya seta shi.
Masha Allah.
Ka bai ce ni akwai ɗana Radiyu, ɗana wanda ya je Masar ya yi karatu, ɗan yayana, wanda shi ma da ya tafi da farko, shi ma da ya tafi Masar yana karatu, har Wahabiyawa sun ɗan fara rikitar da shi, shi ma sun fara, har ya fara inkarin Shehu Ibrahim. To da yake muna tare da shi muna saita shi, muna tare da shi muna saita shi, muna tare da shi muna saita shi, sai gashi ya dawo kan hanya.
An fahimta ko? To shi ma Dr. Husaini tun da ya bar Najeriya ya tafi Libya, kuma karatu yake yi, ɗalibin ilimi ne, kuma ya haɗu da can ba Tijjaniya ake yi ba, malaman da ya haɗu da su Ka fahimce ni?
Sunni.
To sai ya zamanta cewa su ne kulawa da lamarin shi, su ne karrama shi. Ka duba yadda suke girmama shi. Ɗalibi ne, amma sai ga ya zauna tare da malamai shi, suna karatu tare, suna faɗakarwa tare. Ya samu wannan daga wurinsu, sannan kuma sai ga Dr. Idris kuma ya zo ya jawo shi a jiki. Dala gaya min yadda ba zai juye ba.
Ya juye.
To wallahi ni mai ɓaro wata matsaya ta akan Dr. Husaini, harara ilmiya ne take ɗaukar shi, tunda ba Tijjani ni a gani na ba zai mutu a Wahabiya ba. Wallahi nan gaba kaɗan za ga ya dawo Tijjaniya. Bari harara ilmiya, wannan harara ilmiya duk ɗalibin karatu da ya fita waje ya sani.
Allah ya
Duk ɗalibin karatu. To shi yasa kaga waɗansu abubuwa ma yi wallahi ba na mai raddi. Saboda na san wannan abun, kuma in yi karatun ya dawo nan gaba insha Allah zai dawo cikin Daman namu ne, tunda yanzu akwai waɗansu daga cikin su ma wanda ba su yadda ma cewa shi ba Wahabi ba ne har yanzu.
Insha Allah. Ba Wahabi Masha Allah.
Kamun na ba a ɗan gyara abin da ya daina gocewa ko kuma bar shi. Kamun na ba ainihin rage wannan ɗin ne daga nan, Malam Tijjani, rage hasken abin ɗin. Kamun na ba shi Malam Muhammadu ya yi bayani ko mu shiga bayani a taƙaice akan saboda batir ɗin ya saka yau su shaka. Kamun ne na ba Malam Muhammadu ya bayani, zan sanya muku wannan bidiyo da waɗansu daga cikin wahabiya man har yanzu ba su yadda ma shi ba wahabiya ba ne. Har yanzu bari ku ji. Har yanzu bari ku ji. Yanzu kun ga wannan, ina ganin kamar daga jamhuriyar Nijar yake wannan bawan Allah, wannan almajirin karatu. Ni almajirin karatu ɗauke shi ma malamin TikTok TikTok haka zan shi malamin TikTok TikTok.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan saƙo ne na musamman na faɗakarwa zuwa ga ƙaninmu, abokinmu Dr. Hussein Alkanawi Allibi. Dr. Husaini, muna son ka, muna tare da kai ne.
Kun ji?
Saboda kana son gaskiya. Kai ɗan Tijjaniya ne mai son gaskiya.
Kun ji abin da ya faɗa? Wannan fa sabon bidiyo ne. Har yanzu ba su yadda Dr. Hussein menene ba. Ba su yadda cewa ba wahabi ba. Haka ma Alkanawi na Kano. Ka san har yanzu bai yadda ba. Bai yadda cewa Dr. Husaini ba wahabi ba ne. Ba Tijjani ne. To kaga wannan shi ma gashi har yanzu bai yadda Dr. Husaini ba wahabi ba ne. Ba Tijjani ne. Ya ce kai ɗan Tijjaniya ne. An fahimta? Kana kan Kadiriya amma dai kana son gaskiya. To Dr. Hussein ka sani har yanzu daga cikin wahabiyawa akwai wanda ba su tabbatar da cewa ma kai ba wahabiya ba ne. Sun ki yadda da kai. To mu kuma muna tare da kai, soyayya da ka nuna mu Shehu Tijjani tun farko, da wacce ka nuna mu Shehu Ibrahim tun farko, da ka nuna mu Annabi Muhammadu. To shi yasa za mu yi maka uzuri. Ko muna fata alfarma Annabi sai ka dawo cikin mu. Alfarman Annabi. Duk wanda za ka gan shi a Tijjaniya yana banna, wallahi ba masoyin Shehu Tijjani ba ne. Duk wanda za ka gan shi a faila yana banna, ba almajirin Shehu ba ne. Allahumma inni bari'un mimma sana'a haula. Duk wanda yake danganta kanshi gare ni, inji Barhamu, kuma yana aikata munanan abubuwa. An fahimce ni? Shehu ya ce Allahumma inni bari'un mimma sana'a haula, ba na tare da su. Shehu Ibrahim ma abocin bin shari'a ne, sannan Shehu Ibrahim ma abocin bin haƙiƙa ne. Wai mai haƙiƙa? Haƙiƙa shine tsantsan tauhidi, ba holewa da jin daɗi da rashin kunya shine haƙiƙa ba. Haƙiƙa shine idza ra'aita mazharal jamali la ta daga warda mazharal jalali. Idan jamala ta zo maka, jamala ita ce jin daɗi, farin ciki, annashuwa, kwanciyar hankali, kada kai girman kai. Warda mazharal jalali, in jalala ta zo kuma shine musifa da bala'i, ka ɗauka ka ce daga Allah ne. Wannan fa ita ce haƙiƙa. Ba shan giya, bin mata, sata, wannan ba ita ce haƙiƙa ba. Iskanci ce wannan. Shehu Ibrahim bai taɓa yi ba. Shehu Ibrahim bai mene ba? Bai taɓa yi ba. Shehu Ibrahim ya ce ba shi ba waɗanda. To Dr. Hussaini ka sani duk wanda ka ji ana danganta su ɗariƙan nan, mu ba ga mu ba. Malam Musa su da sunna abokina ne, tare muka yi makaranta da shi a gidanmu. Duk inda Malam Musa Sadi ya ce maka yayi maulidi a gidanmu ne. Duk inda ka ji Malam Musa ya ce maka yayi ɗariƙa a gidanmu ne. Eh, zaka ji na cewa yayi karatu a gidan ɗariƙa a gidanmu ne. Ya taɓa ganin ana aikata wani abu da ya saba shari'a? Malam Muhammad, kai kanka ka zo jiya. Ka kwana a gidan mahaifina. Dan ma ka zo late. Akwai makarantar Islamiyya, akwai masallaci zawiya, ba abin da ake sai ibada. To waɗanda suka shigo cikin ɗariƙa su ɓata ɗariƙa, amma ba yan ɗariƙa ba ne. Kamar yadda wahabiyya waɗansu suka shiga su ɓata wahabiyya, ba ƴan wahabiyya ba ne. Kamar yadda shi'a waɗansu suka shiga cikin ƴan shi'a su ɓata shi'a, ba ƴan shi'a ba ne. To kada kai hukunci ga jahilan da suke danganta kansu ɗariƙa kace wai haka ɗariƙa take. A ka duba irin su Ɗaya Rubuci, ka duba irin su Maulana Sharif Saleh. Ka duba irin su Maulana Shehu Atiku Sanka, ka duba irin su Maulana Shehu Malam Janni 'yan mota, Maulana Shehu Yahuza Zaria. Duk ka duba wa'innan rayuwar su rumuz ne. An fahimta ko? To kun ji abin da wannan malamin ya faɗa, ya ce Dr. Husaini ɗan ɗariƙa ne. To ka gane har yanzu wahabiyya ba sai da ma kai ba wahabiyya ba ne Dr. Husaini. Kuma wannan abin da Dr. Husaini ya zo ya faɗa, wallahi rubuce yake a cikin littattafan malaman wahabiyya.
Da malamai na Tijjaniya wanda suke tsaye akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Duk wani tatsuniya na ɗariƙanci ba Kana yaƙi da biɗa wanda ɗan ɗariƙu suke yi, shi yasa muke son ka.
Ina zuwa. Ina zuwa. Dalla ina zuwa.
Muna tare da kai akan yaƙi masu ɓata tarbiyya, musamman 'yan
Bari ku ji. Ina so ƙara maimaitawa saboda ba na so in yanke magana. Bari na ƙara maimaitawa. Bari na ƙara maimaitawa, afwan. Bari na ƙara maimaitawa, afwan. Afuwan, ku yi mana afuwa da Allah, yanayin na'ura. Kaga iko Allah, bidiyon kuma ya ƙi yawa.
Mun zo nan ne daga jihar Taraba, muka zo nan domin mu ziyarci malam, mu ziyarci ɗalibin malam, kuma mun zo mun same ku lafiya ƙalau. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana lafiya da kwanciyar hankali, ya kara mana nisuwa, albarkan sayyidul wujudi nabi'ir rahmati nabiyil khairati. Lallai tunda nake bin taɓa haɗuwa da malam ido da ido ba sai yau. Kullum dai ina a gurin ganin ƙoƙarinsa da dagewansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kulla alakan soyayya tsakaninmu da shi, har ya kai da muna iya communicating da shi tun ta text muka dawo har ta kira, har muka dawo ta WhatsApp, har ma ya ɗauke ni a matsayin ɗalibinsa wanda yake karantarwa. Alhamdulillah, kuma muna gani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, albarkan sayyidul wujudi nabiyir rahmati. A wannan kadiyya da take faruwa na batun maganin iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Yes, an ce ba magana da Allah Ayuban, kuna ji sai ku sa mana yes, kuna ji. Na'am, bismillah.
Na'am, akan kadiya ta iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne duka kowa ya sani, wannan fahimtar su ne. Kowa ya sani, duk mutum da ya san gaskiya wannan fahimtar su ne. To sai dai daga cikin su ba za mu ce dukkan su ba ne ba, idan mun ce dukkan su musu adalci ba. Lallai tabbata mai da Dr. da kake cewa duk mutum da ya karatu a ƙarƙashin ɗarika, to ko yaya da aka same sa da ha'inci ma ɗariƙa ma ainihin wahabiyya. Menene ha'incin shi ne? Idan an ce iyayen annabi ɗan wuta, sai ce a'a, shi bai yadda ba. Wannan da bakin sa faɗa, akwai bidiyo mai baka ina da shi. Yace duk wanda ya karatu a gidan biɗa, to ko ya da aka samu yana girmama malamai fiye da yadda ake misali, yana kuma bai da imani cewa iyayen annabi.
Alaihi wasallam suna wuta. To mu wannan ba mu yarda da wannan hadisin ba. Wannan hadisin ma Maulana kamar na gani kamar mutum na suka rawaito wannan hadisin ne. Mutum ɗaya ne fa ko?
Amma da bin
Amma dai ɗaya ne ko hadisin ta ma gaba ɗaya cikin Sahihul Bukhari kamar yadda wani ta duk guda uku ne fa.
Sosai.
Hadisin ma fa gaba ɗaya zannihu subut ne ko kuka cewa kuma duk hadisin fa gaba ɗaya guda ɗaya ne fa.
Sosai kuwa.
To lokacin da annabi faɗa kan cin babu sauran sahabbai a gurin ne ko shi kaɗai ne kawai ya ji wannan?
Hadisi ne al-ahad.
To ya kamata kuma mu ma kan mu adalci. Mu kan mu adalci. Wannan maganan bai kamata a ce musulmi ma yana faɗanta ba. Tunda an ce yanzu wai har wallahi Maulana ka san me? Ya kamata gaskiya ku ɗauki mataki ko malamai. A batun maganan ECWA. Yanzu sun zo suna ta cewa wai duk wanda ya zagi annabi bara a kashe ba shi babu kisa. Haka kawai da a barsa. To kuma wannan abun laifin daga laifin malamai ne. Yanzu ka zo ka ce ka kama sunan nabi karara ka ce bara. Wannan don Allah zagi ne ko yabo ne?
Kar ka ce fa laifin malamai, Malam Muhammadu, laifin Wahabiyawa ne.
Ito su ɗaya to laifin malamin Wahabiyya ne.
Yawwa.
Laifin malamin ka zo ka ce karara iya annabi bai da albarka. Yanzu don Allah wannan zagi ne ko yabo ne?
Zagi ne.
Zagi ne.
Dalilin da yasa kenan yanzu ake ba ɗauki annabin abu komai ba.
Zagi ne. Yi.
Su suka sa aka rena annabi. Kuma yanzu gashi su suna ta kumfan baki. Wai wai me bayan ku kuka sa aka rena shi.
Yanzu jiya nan na fasa magana cewa hadisin na Aisha da ta kawo ta ce wai amma annabi sihiri. Gashi dai Mahmud Gumi ya ce duk wanda ya yarda da wannan hadisin kafiri ne, amma su kuma suna aiki da hadisin.
To.
Cewa wai kanshi ma ya tabu. So mutum da kanshi ya tabu to ana ya karɓan wani abu gurin sa.
Haka fasto ya faɗa.
Yi haka faston ya faɗa. Haka faston ya faɗa.
Ka ji ku?
Wai kanshi ya tabu. Yana abu kuskure yana abu daidai wani sa'in bai san ma me yake yi ba. To wannan abun duka zagi ne.
Haka ne sosai.
Ya kamata kafin irin mu almajirai ko ƙananan almajirai ko in ce jahilai su faɗi wani abu to sun samu wannan kofan daga gurin malamai ne. Ya kamata kuma idan wani jahili ya zo ya faɗa sai a ce da a hukunta sa. Shi ko malami yana zaune lafiyan shi kalau. Haka wannan ba yi adalci ba. Ya kamata in da ɗauki hukunci daga wanda ya fara abu shi ya kamata a fara hukuntawa kafin nan a je ga wancan mutumi. Shine gaskiyar magana kenan. To yanzu batun maganan alkali akwai inda ya zo inda nake so damu yana da ne in tambaye ka wannan guri. Yace duk mutum da ya zagi jinin annabi ma Allah ya halaka shi, Allah ya sine masa. To malam me hukuncin wanda suka zagi Shehu Tijjani kuma?
Shine. Kuma Shehu Tijjani jikan annabi ne.
Jikan annabi ne.
Duka Allah zai wulaƙanta su.
Haka ne. Tsakani da Allah. Ƙwarai kuwa.
Sun zo suna zagin Shehu Tijjani. To wai da muka yi posting a page namu muka ce duk mutum da yake zagin Shehu Tijjani yayi asara. Wai shi kuma waye ne cikin musulunci? Yanzu don Allah wannan mutum ya kamata kuma wallahi babban mutum ne.
Ka gani.
Ko duk yanka dai kasan Shehu Tijjani wallahi wani abu ne cikin musulunci.
Ba shakka sosai.
Ya taimaki ɗa'ifan ka ba.
Ba ma haka ba.
Wallahi ya taimaki ɗa'ifan
Yanzu a cikin malaman su inda zaka tabbatar da babu gaskiya, annabi ya ce ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi llahi in kada wan fasala. Duk abin da ya zama na Allah ne za ga ya dawwama. Yanzu musulunci tunda addinin Allah ne ba gashi ba tun zamanin Annabi Muhammad ya dawwama. To duk abin da ba na Allah ba ne kuma karewa yake yi.
Karewa yake.
Yanzu ina bayan Ibn Taymiyyah?
Ya tafi.
Ko aure ma bai yi ba.
Ko zuriya ɗaya bai da
Gidan Ibn Taymiyyah yanzu ba za a nuna ba a bayan duniya. Amma gidan manzon Allah yana nan ko baya nan?
Yana nan har gobe.
Ka fahimta? Saboda Ibn Taymiyyah ƙarya ne.
Kuma bai da almajirai ma.
Yanzu ina bayan Imam Zahabi?
Na'am.
Ina gidan shi?
Babu.
Ina ƴaƴan shi?
Babu.
Ina jikokin shi?
Ina almajiransa?
Ƙarya ne. Ina bayan wa yake da suna Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Babu. Ƙarya ce.
Ƙarya ce.
An fahimta ko? Ina bayan kai za ga duk ko Sama'il Idris wannan Sama'il Idris Kuɗin nan.
duka babu su. Duka babu su.
Bai da baya. Amma yanzu
zo mana koma Albanin da Jafar duk ina suke?
Ina babu.
Babu.
Amma yanzu ka tafi Aljazair, Morocco. Gidan Shehu Tijjani Shehu Tijjani ana sallah, ana wa'azi, ana tafsiri har gobe yana nan.
yana nan har gobe. komai, gidan kamar bai mutu. Har gobe yana nan.
Saboda me? Gaskiya ne.
Kuma ga ɗalibansa a cikin Ba inda zaka je babu ɗalibansa.
Har yanzu. Ka tafi Kaulaha, ina Shehu Ibrahim?
Wallahi.
Yau Shehu Ibrahim 1975 ya rasu. Shekara kusan 50 ba kaɗan. Eh? Gashi nan da ka je gidan shi, gidan shi rayayye ne saboda gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan ma ya isa jama'a ku gane cewa ɗariƙar Tijjaniya gaskiya ce, Wahabiyanci ƙarya ne.
Ku gane Gaskiya ce.
An fahimta ko? Gami da maganan hadisin Hammadu bin Salama da shi Malam Muhammad ya fara, bari in dan yanke ka.
Na'am.
Shine wannan littafin da kuke gani, Allah ya ji kan Imam Suyuti. Duk duniya ba wanda ya kai mai wannan littafin wallafa littattafai. Ya fi kowa yawan duk yawan littattafai Ibn Taymiyyah, wannan ya fi shi wallafa wallafe. Imam Suyuti ya fi kowa wallafa wallafe. To shi wannan littafin sunan littafin At-Ta'zim wal Minna, girmamawa da kuma baiwa. Fi anna abwayar rasuli sallallahu rasulillahi fil janna, cewa iyayen manzon Allah yan aljanna ne. Kuma ya kawo dalilansa, daga cikin dalilansa ma Yace saboda ma a girmama iyayen annabi, daman musulmai ne, amma sai da annabi ya musu tajdidin musulunci.
Allahu akbar.
Gashi zan karanta muku. Gashi zan karanta muku. Bari in karanta muku hadisi. An yi magana akan hadisin da dama, akwai wanda makiya manzala sun ce hadisi ne maudu'i, wasu sun ce hadisi ne da ifi, wasu sun ce hadisi ne kaza. A ƙarshe dai shi Imam Suyuti ya ce hadisin darajar shi ba ta yi ƙasa da darajar hadisi da ifi. Kuma me ma'anar hadisi da ifi? In ba ce hadisi da ifi ba maganar manzon Allah ba ne da ifi. A'a, a cikin wanda suka rawaito hadisi ne ko akwai mai raunin hadda, ko akwai mai wasa, ko akwai mai yaudari.
Ruwaya.
Yanzu Imam Malik ya zo wajen wani bawan Allah zai ansa hadisi, sai ya gan shi yana miƙa mage igiya, in tawo za ta ansa sai ya janye. Sai ya ce kai wannan mai yaudari ne, yana yaudaran mage ba zai iya yaudaran manzon Allah. Shi ne ba ake nufi, amma ba ana nufin wai maganar manzon Allah bace mai rauni. An fahimta? Da yawa hadisai ingantattu ƙarya ne, da yawa hadisai masu rauni kuma gaskiya ne.
Gaskiya ne zahiri.
Duk hadisin da ke nuna darajar manzon Allah, wahabiya sai sun ce hadisin bai inganta ba.
Bai inganta ba garanti.
Hadisin idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimu, in kun ya faɗa kun sai sunan Muhammad ku girmama shi, sun ce bai inganta ba.
Wallahi. Zahiri. Sun ce bai inganta ba.
Hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ake cewa ya ga Allah, sun ce manzo Allah bai ga Allah ba, bai isa ba, bai inganta ba.
Bai ga Allah ba.
Duk hadisin da ke nuna darajar manzo Allah wahabiya sai ce, amma duk hadisin da ke nuna kaskanci ga manzo Allah sai ce ya inganta.
Ga annabi nan ka je sun nuna garanti.
Sun ce manzo Allah na fitsari a tsaye, sun ce ya inganta. An je yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi an samo mace a hanya, yayi a hanya fa, bayan Allah subhanahu wata'ala shi yake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yazruna azwajan, ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara.
A nan.
Allah ya ce wanda suka mutu daga cikin ku suka bar mata, wannan matan nasu kada su yi aure, kada su rinka fita, su rinka yawo, su tsaya su jira arba'ata ashhurin wa ashara, sai sun yi wata 4 da kwana 10 tukunna za su sake sabon aure.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma sai gashi wai annabi an je yaƙi an kashe wani mutumi, aka ɗauko matar shi a matsayin ganima ka a hanya kuma ana tahowa fa, wai annabi ya aure ta kuma ya kwanta da ita.
Na'am.
Subhanallah.
Dan girman Allah wannan bai cikar da ayan alqur'ani ba. A hanya fa an je yaƙi an dawo daga jiya zuwa yau, bai ci karo. To wannan hadisin ya inganta. Hadisin cewa manzala ya je kwanta akan cinyar mata aure har tana cire manzala kwarkwata ya inganta da wurin wabiyawa.
Ya inganta. Ya inganta
Amma duk wanda yake nuna girman annabi bai inganta ba.
Bai inganta ba.
Muhabiya mai annabi ya muku ya zo mana da addinin nan, amma kuma shine makiyin ku.
Annabi ya ga Allah bai ce
Ya zo mana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, annabi ya mana wannan kuma shine makiyin ku. Na rantse da girman Allah, addinin wahabiyanci ba addinin san manzon Allah ba ne, ba sa ƙaunar manzon Allah.
Ko kaɗan. Ko kaɗan.
To bari in karanta muku wannan hadisin. Wannan hadisi sayyidatuna Aisha ta rawaito shi lokacin da shi Imam Suyuti yayi bayani yayi bayani yayi bayani akan yadda malamai suka yi magana akan hadisan. Makiya manzo Allah kuma sai sun mai da shi maudu'i, makiya manzo Allah sai sun mai da shi da ifi. Sai ya zo ce qala Ibnu Shahina fi kitabihi an-Nasikh wal Mansukh, haddathana Muhammad ibn al-Husaini bin Ziyad maula al-Ansar, haddathana Ahmad bin Yahya al-Hadrami bi Makkah, haddathana Abu Gaziya Muhammad bin Yahya az-Zuhri, haddathana Abdul Wahhab bin Musa az-Zuhri an Abdurrahman bin Abu Zinad an ibn Hisham an ibn Urwa an abihi an sayyidata Aisha radiyallahu matar manzon Allah, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nazala bil hujuni, ya sauka a wani wuri da ake kira al-hujun, ka'iban yana cikin damuwa, an gane ko, hazinan yana cikin bakin ciki.
Radiyallahu sallallahu.
Fa aqama bihi, sai annabi ya zauna a wannan wurin, ma sha rabbuhu, abin da ubangijinsa ya sha yaso, azza wa jalla mai girma da buwaya. Sun maraja'a, sai manzo Allah ya dawo masruran yana cike da farin ciki. Wa qultu ya rasulullah, Nana Aisha tace sai nace ya annabin Allah, nazalta ila alhajuni ka'iban hazinan, ka sauka cikin wannan wuri da ake kiransa hajuni cikin damuwa da kuma bacin rai. Fa aqamta bihi ma sha Allah, sai ka zauna a can iyakan abin da Allah ya so. Sun maraja'ata masruran, sai muka ka dawo kana cike da farin ciki. Qala sai ce sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na azza wa jalla mai girma da buwaya, fa hayali ummi, ya raye min da mahaifiyata, fa amanat bi sun maraddaha, ta ƙara imani da ni sun yi mai da ita. Gashi Imam Suyuɗi sai ya mai da ita, gashi daman mai imanin ce kuma ya ƙara ta da ita kuma ta yi imanin kuma aka mai da ita.
Imam Suyuti mai imanin ce, ta kare imanin kuma.
To amma duk wa'annan hadisan da suke nuna darajar iyayen annabi sun ce ba su inganta ba.
Ta inganta.
Malam Muhammad, me zaka iya cewa?
Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Yawwa. Amin amin. Wannan shine.
Mu kuma Allah ya kare mu da fahimtar su.
Amin amin.
Allah ya nesanta mu da fahimtar su.
Amin amin.
Gaskiya dai suna tusa mana bakin ciki ba kaɗan ba wallahi.
Wallahi wallahi wallahi.
Wallahi suna tusa mana bakin ciki, suna yakan mu fa, amma suna ganin kamar su dawa suke yi, amma wallahi yakan musulunci suke. To annabin da kashe iyayensa na wuta, Ya arne kuma dai kuɗin shigowa aljanna, shigowa addinin sa?
Ba zai shigo ba.
Zai shigo ba.
Ba zai shigo ba.
Kuma bayan mun ce Allah ya yi sa don rahama ne ma dukkan talikai, an ce duka fa tun farkon duniya har ƙarshen duniya. Ko?
Kuma ko da annabi ya ce inna bi wa abaka finnar, ai annabi yayi alkunya ne wa wancan da ya tambaya.
Zahiri.
Baban shi ya mutu a kafirci. An fahimta ko? Kuma shi ya zo shiga addinin musulunci, annabi zai ce babanka na aljanna, kai babanka na wuta, babana na aljanna. A inna abi wa abaka finnar, lalle babana Abu Lahab. Abu Lahab ake nufi.
Abu Lahab ake nufi.
Wan baban annabi ne. An fahimta ko? Inna abi Aba Lahab, lalle babana Abu Lahab finnar yana cikin wuta. Wa abaka, babanka ma na cikin wuta, amma ba ana nufin Abdullahi ba. Akwai malaman ma da akan wannan tafi fahimtar suka tafi. Me yasa ku ba za ku taɓa wannan fahimtar An fahimta ko?
Me riban ma tattauna wannan Me ribanta?
Saboda haka ƴan uwa, ba tsawaitawa za mu yi ba, gashi kana kan hanya kai ma, amma mun san dai sako ya isa.
Me ribanta? Insha Allah.
Kuma ƴan uwa masoya sun yi nasa za su yi farin cikin wannan haɗuwa ta Allah, wannan soyayya wanda gashi in bacin lamari na addini, lamari na ƙauna, ka duba tafiyar da ya yanko, ya je ya biyo Bauchi, ya zo ya ziyara a nan, ya yo Kaduna, ya zo Zaria, gashi kuma a cikin birnin Kaduna.
Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, gashi mun zo mun zauna kuma mun shayar da al'umma abin da mun san zai musu daɗi.
Insha Allah.
Saboda haka Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Amin, amin.
Wannan ziyara da ɗan uwa ya kawo mana dan soyayyar manzon Allah, Allah ya tabbatar da wannan soyayya.
Amin, amin.
Allah ya bar mu cikin manzon Allah.
Amin.
Yadda ya zo lafiya, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mai mana da shi da lafiya.
Amin, amin, amin.
Yadda muka zo yanzu, insha Allah za mu tashi ko mu je mu ziyarci zawiya inda ake gina masallaci da makaranta insha Allah rabbi.
Masha
Daga nan kuma sai mu zo sai mu sallama da baƙon insha Allah rabbi.
Na gode.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Jazakallahu
Wahabiya ina za su kai rayuwa?